Littafi Al'amarin Maryam, kashi na huɗu. Rubutawa Maman Kairat, wato Rahama Muhammad, Mrs. Muhammad. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, nake cewa na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba. A wani ɓangare ma yana yi wa wadda ya zurfafa ne a karatun ilimin boko a matsayin Bayahude wadda ke bauta wa Turawa. A wani ɓangare kuma yana masa kallon kafiri ne, kafiri wa iyazu billah. A littafi da ya gabata dai inda muka kwana kenan cikin kashi na uku. To a halin yanzu cikin kashi na huɗu za mu ci gaba da labarin a gurguje dai. Wannan labari ya kasance tukwici ne ga Nana Khadija adon mata, yayin da kuma ya kasance kyautarwa sadaukarwa ga Maryama sarauniyar mata. To shi kenan, gare ki sahiba Maryama, ki yadda kike so da labarin naki ne. To wannan kenan, mu je zuwa, da fatan dai Maryama za ki kasa na zoma yanke wajen sauraro. A ɓangaren halitta kuwa fari ne shi, ba shi da tsawo ko kaɗan, sai dai ‘yar ƙiba da ya fara bayan kammala karatunsa. Hakan ya sa ya ɗan ajiye tumbi tamkar ɗan yaye. Ga dukkan alamu idan ya samu jin daɗi a nan gaba zai yi ƙiba wacce za ta ƙara wa zubin halittarsa muni sosai da sosai. To fa, domin kuwa mutum ne yana cikin irin mutanen nan masu zafin aƙida da taurin kai da kuma kafewa akan abin da suke ganin daidai ne, ko da kuwa a gun sauran jama'a ba daidai ba ne, idan shi a gunsa daidai ne, ko ana kallon shi matsayin kuskure ba ruwan shi. A fuska ba shi da muni, duk da kuwa karan hancinsa da ya so ya shafe wanzuwar idanuwansa a fuskar ma ana a fuskarsa. Idanuwansa ƙanana ne sosai, sai dai ya ɗan tara ƙasumba har izuwa ɗan madaidaicin gemunsa. Saboda birkitaccen ra'ayin Badaru, hakan ya sa bai cika abokai ba, saboda kallon kowa yake a matsayin Bayahude wanda ya shagala da bautar masu jajayen kunnuwa, wato Turawa. Sai dai da yake Bahaushe ya ce ba a rasa nono a ruga, hakan ne yasa Badaru bai rasa ɗaiɗaikun abokai masu irin ra'ayinsa ba. A ɓangaren soyayya kuwa ya daɗe da faɗawa tarkon son wata yarinya Nafisa, yarinyar da bata wuce 16 zuwa 17 ba, domin shi a ra'ayinsa ba zai auri babba ba, ya cika son yara wacce zai yi tarbiyyanta ya juya ta san ransa, amma fa a ganinsa hakan yake gani. Ni kuwa a nawa ganin fa ne ɗan Hamza in ce banda dai irin matan yanzun nan, domin kuwa sun fi manyan ma iya shege, gara ma ka samu babban akan ka samu ƙarama mai Yana son Nafisa, wajen shekara 2 suna tare da ita. Nafisa kyakkyawa ce sosai, fara wadda hasken fatar ta ya samu ta goma shine daga harkan bleaching. Dama an ce yanzu farare ne ke bleaching. Yarinya ce siririya, ko kuma in ce shapeless, duk da cewa Badaru ya fi son ya ga mace dirarriya, wato yadda da ya kamata. Amma a hakan Nafisa wannan ra'ayin nasa ne ya kasa tasiri saboda son da yake mata. Ita ma a ɓangaren ta babu kamar Badaru duk duniya, wai ina ruwan kucaka, saboda hidimar da yake mata. Biyayya take masa sau da ƙafa kamar mijin aurenta, ko in ce kamar ubanta, wadda hakan ya ƙara jawo mata soyayyarsa a gurinsa. Ƙiri-ƙiri Nafisa ta tsaida da karatunta tun siri saboda Badaru da baya so ta yi ilimin boko mai zurfi don kar ta fi ƙarfinsa. Iyayenta sun zuba mata ido saboda kar su ce lalle sai ta yi Badaru ya daina mata hidima ta koma zaman kashe fanti, zaman banza da yawon bin gidajen maƙota, zaman kashe wando, ku yi haƙuri. Kasancewar iyayen nan nata masu ƙaramin ƙarfi ne ƙwarai da gaske. Tun shekarar da ta gama ta gabata Badaru ya kai kuɗin aure aka musu engagement, ana jira ya gama ginin gidansa ne a sa rana, dab yake da gama gininsa kuwa. A ɓangaren iyayen ɓangaren su ma sun gama komai. A gefe ɗayan kuwa, a ɓangaren halayya, Badamasi ƙanin Badaru za mu iya kiran lamarinsa da akasi da na yayansa, domin kuwa kasancewarsu uwa ɗaya uba ɗaya, halayyansu kishiyoyin juna ne. Badamasi ya yi karatunsa har zuwa jami'a, inda ya cika burin mahaifinsu na zama cikakken likitan ƙashi, kuma ya samu aiki a babban asibitin Dutse wadda ke jihar Jigawa. Duk da suna da kama da Badaru a fuska, hakan bai hana Badamasi cikar kamala da cikar halitta fiye da Badaru ba. Shi kam yana da tsawo fiye da na ɗan uwansa da saje da wadda ya tsere yake kuma gyara shi. Ɗan boko ne sosai, kallo ɗaya za ka yi masa ka gano haka. Daga yanayin shigarsa, tsarinsa, ya fi son mace matashiya ba yarinya ba kuma ba over age ba.
Tsaka-tsaki kuma mai ilimin addini, sannan a sirka da na boko, wayayya wacce za ta kula da shi. Bai yi katarin samun macen da ta haɗa waɗannan abubuwa ba sai a yanzu da ya haɗu da Mimi. Tun daga lokacin da suka haɗu zuwa yanzu sati 5 kenan, tana maƙale a ransa da wani irin faɗuwar gaba da yake ji duk lokacin da ya tuno da ita. Ya rasa dalilin da yasa yake jin faɗuwar gaba, ya kuma rasa dalilin da yasa ya kasa komawa wurin gidansu. Ko namban wayanta bai karɓa ba, duk da cewa kuwa takanas yake barin Dutse duk sati ya zo idan zai nufi gidansu. Yana zuwa sai zancen ya shiririce ko kuma wani abu ya sha gabansa. Ya yi tunanin ya fara yi wa Abba maganarta domin nema masa aurenta, inda hali so yake a haɗa bikin da na Badaru, amma sai ya ga gara ya fara neman soyayyarta yadda za su gina gidansu cikin soyayya da fahimtar juna. Yau Asabar, zaune suke a falo su huɗu, babba su huɗu kai, Abba, Umma, Badaru, Badamasi. Sun gama breakfast inda suka saba. Badaru ya sun koyar da kansa ƙasa ya fuskanci iyayensa da suke kan kujera ya ce, Abba, zuwan da muka yi na ƙarshe gidan abokinka Alhaji Buhari, na ga wata yarinya a gidan ta kwanta min a rai sosai. Tunda na ganta nake addu'a, kimanin wata 2 kenan na yi istihara, lamarinta ya kwanta mini ƙwarai. Shi yasa na ce bari na maka magana a nema min izinin zuwa neman aurenta kamar yadda addini ya tanada. Iyaye suka yi ƙuri suna kallon sa. Badamasi da ke gefe kan kujera gaban sai wani mugun faɗuwa, wayar da ke hannunsa ta subuce ta faɗo ƙasa. Abin da ya ja hankalinsu kansa kenan. Ya ɗauki wayar tare da saita kansa, kana ya sa a kunne ya ji yana jira ya ji amsar da Abba zai bashi. Amma sai Umma ta riga Abba magana da cewa, Badaru, kana da hankali kuwa? Ita kuwa Nafisan da ka kai wa kuɗin aure wadda take zaman jiran kafa, yaya za ka yi da ita? Ko fasa aurenta za ka yi? Ya yi ƙasa da kansa cikin sigar ladabi da yake yaudarar mutane da shi ya ce, a'a Umma, ban fasa aurenta ba, ita ma zan aure ta idan na kammala gini na, tunda da sunanta nake ginin kuma ita ce ta tsara yadda take so. Uwarka Badaru, na ce uwarka, uwarka na ce. Ta faɗi haka tana masa daƙuwa, sannan ta ɗora da cewa, an faɗa maka kowa mahaukaci ne irinka, a gidan uwarka za ka haɗa mata biyu? Abba da ke zaune yana nazarin Badaru ya dakatar da ita da cewa, ya isa ga Kaltume, ba namiji ba ne shi? Mata huɗu aka halasta masa ya aura, dan ya haɗa biyu lokaci ɗaya ya aura menene? Ya juya ga Badaru, kai kana son ta ne? Ya yi saurin gyaɗa kai. To abu ya yi kyau, na daɗe ina da burin haɗa zuri'a da Alhaji Buhari, ashe Allah ya rubuta haka. Ya yi magana da murmushi ya juya kan matarsa tare da cewa, ke kuma abin da nake so da ke, ki sa wa abin albarka, ba zai kasa riƙe mata biyu ba, ko huɗu ne zai iya riƙewa da yardan Allah. Sannan ya ciro waya daga aljihunsa ya ce, bara mu ji wace ce cikin 'ya'yan na Buhari kake so, domin alkhairi ake wa hanzari. Ɓangaren Badamasi yana ji Abba ya goyi baya kuwa maganar Badaru ya yi masa, ya saddakar ya rasa Maryam, ba matarsa ba ce, ya san cewa zurfin ciki ne ya kai shi kuma ya baro shi. A bari ya huce, dama an ce shi ke kawo rabon wani, inda gashi ya bari kuwa rabon wani ya zo, kuma ya san Badaru ya fi shi fada a gurin Abba nesa ba kusa ba. Ya san ko da shi ya fara faɗa yana son Maryam, sannan Badaru ya zo ya faɗa daga baya, to tabbas wallahi Abba zai nema wa Badaru auren nan. Don haka ya sulale ya bar falo a lokacin da ya haɗa komai nasa, ya kama hanyar Dutse da nufin zuwa ya jinyar zuciyarsa ba tare da ya yi wa kowa sallama ba. Baya so a san abin da yake ciki, ya bar abin a zuciyarsa, daga shi sai Ubangijin da ya halicce shi. Bayan gaishe-gaishe da tambayar iyali tsakanin Baffa da Abba ta cikin waya, sannan ya tambaye shi da cewa, ɗanka ne ya ga yarinya a gurinka yake so, ka san ni ba gane yaran naka nake ba saboda suna da yawa. Babba ya ɗan nisa kaɗan sannan ya ce, to yanzu dai babu ‘'yan mata a gidan nan, na aurar da su, yaran da suka rage yanzu ƙanana ne, ba su fi shekara 9 zuwa 10 ba. Abba ya ce, a wannan dai ina ga kamar babba ce, domin har yana cewa baya son auren ya ɗauki lokaci. To cewar Babba, kuma a gidana ya ganta? Eh tabbas ya ce a nan ya ganta, da alama ma wai aikin jarida take domin ya ganta da baƙaƙen kaya. Babba ya taɓe maganar da cewa, auho, Maryam ce, ai ‘'yar gurin Aminu ƙanina da ya rasu ne, tana makarantar horar da lauyoyi ne, bai fi sati 6 ya rage ta kammala ba. Wanne a cikin yaran yake santa? Abba ya amsa da cewa Badaru ne. To masha Allah, abin ya yi min daɗi wallahi.
Ai kai mai aurar da Maryam ne, saboda haka in kun shirya ku kawo dukiyar aure kawai. La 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 la, Alhaji da wuri haka? In ji Abba yana murmushin jin daɗi. Babba ya amsa masa da to me za a jira, tunda an san asali shine dama abin nema a aure. To shikenan, na gode da wannan karamci, kuma insha Allah za ka je ni kafin mu zo. Daga haka suka yi sallama haɗi da kashe waya. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Al'amarin Maryam kashi na huɗu. Kafin dai mu rufe wannan babi mu je zuwa na biyar, mu ƙara gaba tukun. Allah sarki. Cike da farin ciki babba ya shiga gida gami da kwalawa mama kira tun daga tsakar gida, inda ta fito a gigice saboda jin kiran farautan da yake mata. Ta iske shi gami da yi masa sannu da zuwa. Suka ƙarisa ɗaki, ya amsa yana washe baki kamar bebe ya ga wawan zama, sannan ya ɗora da cewa wani abun farin ciki ne ya same mu, shi yasa kika ganna miki wannan kira Fadima. Yaron nan ɗan wajen Alhaji Inuwa shine ya ga Maryamu ya ce yana so, kuma ga dukkan alamu a kusa suke so a yi auren nan, domin Alhaji Inuwa da kansa ya mini magana, ni kuma na yi halin dattako na ce idan sun shirya kawai su kawo kuɗin aure da kayan aure a yi. Mama ta kalle shi a shagarai tare da ɗaure fuska ta ce, Alhaji wannan wani irin neman aure ne, sai ka ce yarinya wata ‘yar tsana, don yaro ya ganta ya ce yana so, ai shi kenan sai a ce ya fito an bashi. Ita Mimin ba za a ji ra'ayinta ba? Ba na ji ma ta san da maganar, domin da ta sani za ta faɗa mini, ba ta sani ba. Sannan shin ka yi bincike akan yaron ne, ko kuma dan kawai ka san mahaifinsa shikenan ya isa? Aure fa yana buƙatar a yi bincike in ana son a zauna lafiya, sai an yi da yardan ma'aurata, tana so yana so. Na ga ai ba kai da Alhaji Inuwa ne za ku yi zaman auren ba, yara ne za su yi zama. Saboda haka ina ga a ba su dama su fahimci junansu, idan ya so daga baya in sun daidaita sai mu shiga lamarin ɗin. Babba ne yake kallon ta da kallon mamaki, yana mata kallo tun da ta fara magana tare da falla mata harara wacce ita bata kula da haka ba. Ya magantu da cewa a yanzu ne na san ke ɗin babbar mahaukaciya ce ba kaɗan kaɗan ba. Ɗaura fuska ta yi ta mota ce, hauka kuma, ni ce mahaukaciya? Nan da nan kuwa ya daidaita nutsuwarsa, domin kuwa ya farga da kasassaɓar da ya yi, inda ya tuno da cewa Fadima da ita yake magana, wacce sam ba ta ɗaukar cin mutunci na magana kamar yadda yake wa sauran matarsa. Ta nuna masa ta san ciwon kanta, don haka kuwa ko faɗa zai mata yana taka tsantsan da kalamansa. Don haka a halin yanzu ma ya yi saurin yin kwana da zancensa. Ai ke ce na ji kina mini wani magana, kina yin ƙoƙarin yi wa Allah butulci. Shekarar Maryam nawa ne ana neman miji? Ba a taɓa hakan ɗin ba. Ban taɓa budurwa mai shekarunta ba kaf dangin ki, ke ma haka zalika dangina. A yanzu ne Allah ya kawo mata miji, wai ki ce ga zance ga magana. Ta kalle shi ta ce, ni ba butulu ba ce, kuma ni ba butulcewa nake so na yi wa lamarin nan ba. Ina so dai mu gina abin da ya kamata, ina nufi mu gina auren nan akan fahimtar juna da soyayya. Amma tun da ka ce haka shikenan, Mimi yarka ce, kana da ikon ka zaɓa mata miji. Allah ya sa alkhairi, ya sa gidan zamanta ne. Yanzu kika yi magana Fadima, wadda tun farko abin da ya kamata a ce ki ce kenan, da ba a tsaya sa'insa ba. Allah ya miki albarka, cewar babba. Maryam kuwa tana can a kwance akan gadonta, ta yi rubda ciki ne tana danna system ɗinta. Ƙaran wayanta ne ya katse ta, ta daina abin da take yi, ta tsurawa wayan ido, gabanta na dukan uku uku. Tun tana ƙarama ta tashi da matuƙar tsananin tsoron babba da kuma ƙiyayyarsa a ƙasan zuciyarta saboda halin ko in kula da ya nuna da al'amarinsu, duk da cewa mahaifiyarsu a wannan lokacin tana ɓoye musu asalin lamarin halin babba a gare su kafin su girma su gane. Inda mama take musu bayani, yawanci bayanan nata ga cewa ai lamarin babba da halinsa a gare su ajizanci ne na ɗan adam, amma al'amarin Maryam na jinkirin aure da kuma takura gami da gorin da babba yake mata ne yasa ƙiyayyen babba ya samu gurbi a zuciyar Maryam, wadda ta kai sai da ta gina bishiyanta mai girma har ta yaɗa rassa, domin ji take kamar ta raba auren babba da mahaifiyarta, domin auren babba da mahaifiyarta babu abin da ya ƙare mama da shi sai dai musgunawa da gori daga gurin matansa. Daga gare shi za mu iya kiran abin da yaudara, saboda kulawar da take kwaɗayi na 'ya'yanta shi ma bata samu ba, bata same ta ba. Wayarta ta sake yin ƙara, karo na huɗu kenan yana kira, wadda hakan yana yi yana yankewa. Maryam tunaninta ya ba ta gara ta ɗauka kawai, ta yi shahada ta ɗaga wayar ɗin.
Ta gaida shi cike da tsoro da firgici, ya amsa farai-farai tare da tambayar ta karatu, lamarin da ya ɗaure mata kai ta mau kenan. A cikin rayuwarta karo na farko kenan da Baffa ya taɓa tambayan ta karatunta. Bayan hakan kuma ya zayyana mata abin da ya sa ya kira ta. Ta nitsu ƙwarai sannan ta fahimci abin da yake nufi, domin ita ta ma manta da haɗuwarsu da shi. Amma kuma ta yi mamaki da jin cewa wai ana zancen karɓan kuɗin aure ba tare da sun zanta da wadda ake magana ba, bare ya nuna ra'ayi a kanta ko ta nuna. Ita a zatonta ma ai wadda ya mata magana ba shine yanzu ake maganan aurenta da shi ba, wato Badamasi. Badamasi ne suka yi magana kawai, yanzu ana maganan Badaru. Amma yaya abin yake? Da yake mama bata yi ma ‘'ya'yanta tarbiyyan jayayya da mahaifansu ba, iyayensu, sai kawai ta ce, "Babba, babu damuwa, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Ya ji daɗin furucinta, ya sa mata albarka. Lokacin da ta kashe waya, tunani ne ya cika ta. Me yasa yaya Fati da mama babu wadda ya mata magana? Ko dai su ma basu sani ba ne? Nan ta shiga wasafa abubuwan da yanayin gayan nan, a zatanta shine Badaru. Ta taɓe baki tare da furtawa a fili, "Yayi, babu laifi, handsome ne to, amma ba irin namijin da nake son samu ba ne, duk da bashi da muni, amma bashi da tsawon da nake so na ga mijina da shi." Rufe idonta ta yi cike da kunya kamar wani wadda yake ganinta. Wani wannan dai haka dai ta kasance cikin tunani irin nata salon neman auren kenan, wato da gaggawa haka Allah ya shirya mata. Kuma dama haka Fauzi ƙawarta take gaya mata, wata 'yar unguwansu ne, ta sha faɗa mata, idan Allah ya tashi baki miji, insha Allahu gaba ɗaya zai fito, jinkiri zai kawo miki alkhairi ne in kika yi haƙuri ƙawata. Ta miƙe cike da farin ciki da ƙwarin gwiwa, ta ɗaura alwala tana sallah. A ranta tana cewa, ashe ni ma zan ga ranar aure na, ashe dai an kusa a daina yi mini gorin aure. Ranar wata Juma'a da ta kasance ranar da aka karɓi kuɗin auren Mimi da kuma lefe, da misalin ƙarfe 2:30 na rana, inda ta shige ɗakin babarta a fujajen daga gurin aiki take. Yau ɗin nan zancen kawo kayan lefe ya iske ta daga bakin Ahmad mijinta. Sallama ta yi domin kuwa cike da wani irin yanayi da ɗanta na fari, wato Al'amin, wadda ya ci sunan babanta, ya zo da gudu ya rungume kafafunta da yake gurin mama, wadda tunda aka yaye shi yake gurin mama. Na biyun kuma, wato Muhsin, ɗan kimanin shekara 2, tun safe yake gurin mama da ke ita ke renonsa. Ta sunkuya ta sumbaci Daɗi tare da cewa, "Sannu babana." Muhsin ya gangaro, ta ɗauke shi ta shafi kansa, ta zauna kan kujeran da ke gefen mama tare da ba wa Laure mai renon Muhsin umarnin ta ɗauko mata Maltina a firish. Da ƙyar ta iya tashi suka gaisa da mama saboda zancen na cinta, inda ta ja uwarta suka kule cikin uwar ɗaki. Ta kalli mama da alamar tambaya, ta ce, "Mama, wane ne mijin Mimi? Wani irin neman aure ne wannan? Babu sanarwa, ba za mu ji ba, sai dai kawai neman aure, ba mu san miji ba, sai dai kawo lefe da muka ji da sa rana." Mama ta gyara zama cike da hikima irin ta uwa ta gari, ta fara lallashin ta inda ta ƙwace zance ta sanar mata. Fati ta ɗora da cewa, kuma shi ma babba bai san har da lefe za su kawo ba, shi kuɗi suka ce masa, sai kuma gashi sun kawo har da kayan lefe. Ba na so ki ɗauki ɗumi a lamarin nan, tunda babban ku ya ce ya yi wa Mimi magana ta ba da goyon baya, hakan na nuni da tana son yaron kenan. Kuma ko don mutanen gidan nan, ina so ku mai da komai ba komai ba, ku karɓi lamarin nan haka Allah ya tsara mana, mu yi haƙuri, mu wata addu'a da fatan alkhairi. Ta ce, "To mama, tunda kika ce mini Mimi tana so shi kenan, dama ni bana so a danne mata haƙƙinta ne. Yanzu ina kayan lefen?" "Suna can ɗakin umman ku." Ta miƙe ta nufi ɗakin umma, tana sa ƙafa a falo ta fara cin karo da kayan kwalliya na cikin kayan lefen nan, an gani duk an watsar ba a gyara ba. Umma na ganin Fati ta ɗan sake fiska da yake makira ce tare da cewa, "Fati, har kin ƙara so kenan?" Ta ce, "Eh." Suka gaisa da yi wa juna murna kan auren Mimi. Ana haka anti ta shigo, bakin cikin ta san bai boyu a fuskanta ba. Ta kalli Fati tare da cewa, "Sai kuma kika ji abu babu zato ko? Ai bana dai kan ‘'yan kwante za su yi aure." Fati da maganan ya ɓata mata rai ta yi murmushi haɗi da dannewa ta ce, "Lamari ne ai na Ubangiji, idan lokaci ya yi sai ki ga duk hasadan mutum sai an yi, kuma sai ki ga duk daɗewar da mutum ya yi babu abin da ba zai wuce ba, zai zamo tarihi." Ta yi magana tana duba kayan anti da ta ga Fati ta ɗago, sai dai ta yi saurin sake zancen ne tare da kama wani kai kai kai, lefen nan yayi akwatuna haka, kaya kala ɗai ɗai ɗai, zannuwa kala 30 ne.
Ga takalma kala-kala da jakunkuna kala-kala, sai kuma mayafai guda shida. Ga kuma abubuwan da aka harhaɗa mata, komai set, babu abin da babu, sai dai babun kawai. Babban atamfa da yake ciki da kuma leshi da duk wasu abubuwa. Kai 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 kai, leshin nan ba ƙaramin tsada ne da shi ba cikin kayan nan. Haka aka sa a cikin kayan auren 'yar Anti Safna, inda kaya ne masu tsada ba kaɗan kaɗan ba. Kin ga kuwa a kasuwa kayan nan yayi. A tarihin gidan nan ma ni ban taɓa ganin irin wannan ba, ko kuma ba a taɓa yin wani matsiyacin lefe irin wannan ba a tarihin gidan nan. Wai lefen mai kwalin digiri kenan a hannu. Ta yi magana tare da shewa da dariyar mugunta, ta ɗora da cewa ana cewa jinkiri na kawo alkhairi, to ni dai ban ga alamun alkhairi ga wannan auren ba. Na sha ji ana cewa idan guga ya daɗe a rijiya yana jawo ruwa tsilum, amma shi kan gugan nan na gidan nan ya yi shekaru aru-aru a cikin ruwa. Haka ya ɗago fayau. Fati da ta ɗago da ƙasaitaccen murmushi cikin ƙoshi da ilimi da wayewa ta ce, masha Allah, kaya kan dai sun yi kyau, kaya kuma sun ishe mu haka. Duba da yanayin da muke ciki, babu irin tufafin da Mimi bata sa ba a rayuwa. Idan dai a duniya take, to babu tufafin da ba za ta saya ba muddin kuɗi na sayanta. To kin ga kuwa idan dai har don wannan ne, tunda ka saba da sutura mai tsada, dan a lefenka ba a sa duka masu tsada ba, me zai dame ka? Kuma ai lefe ba shine zaman aure ba, mu alkhairin muke nema, kuma ba mu san arzikin da Allah ya yi wa Mimi nan gaba ba. Kun ga bai dace ma mu sare tun daga kan lefe ba. Tana faɗar haka ta tattara kayan nan ta mai da komai muhallinsa, ta dubi Umma wacce ke kan kujera tana kaɗa ƙafa. Ga dukkan alamu zancen da anti take yi ya mata daɗi, domin gashi nan a fuskanta. Ta ce, Umma, Allah ya sa alkhairi ya kai mu lokaci. Sannan ta fice. Nan suka ci gaba da shirin biki wadda za a yi shi da zaran Mimi ta gama karatunta na school, law school ɗin da take yi da sati ɗaya. A gefe guda kuwa, kammaluwar karatun Mimi da sati ɗaya kuwa aka kawo aibin bikinta, abin da ya kasance a tare inda aka sa. A ranar da ta dawo ne Badaru ya zo domin su ga juna tare da tattaunawa kan al'amuran biki. Ku ji fa, kamar auren ƙauye fa. Abin sai shiru fa. Da taimakon yaya Fati, wacce kullum sai ta zo gidan saboda shirin bikin da ake yi, ta take komai, ta shirya cikin atamfanta ja super wax, wadda ta yafa mayafi kalar atamfa da takalminta shi ma ja flat. Ta sha makeup wadda ya fito da idanunta suka yi tar saboda gyaran da aka yi musu da kwalliya da maskaran da aka yi amfani da su wajen ƙayata idanunta. Jikinta sai tashin ƙamshi yake yi, turarukan kamfani ne masu daɗi, kamfanin Alrihaf, domin kuwa ita ce ra'ayinta, ta fi son turaruka na Arabian. A zaune take inda ta isko shi a sitting room ɗin gidan, ƙamshinta ne ya fara sanar da shi isowarta. Ya ɗora mata idanu tare da haɗiye wani irin abin da ya tsargo masa a maƙogwaro, ya murmushi a ransa yana kisimawa. Bai taɓa ganin macen da ta birkita masa hankali irin ta ba. Idan aka ɗauki lokaci bai samu Maryam matsayin matarsa ba, tabbas zai iya saɓa wa ubangijinsa a kanta. Duk abin da ake buƙata a jikin ya mace Maryam ta haɗa. Wani irin muguwar sha'awanta ne ya kama shi wanda bai taɓa sanin yana da shi ba sai da ya haɗu da Maryam. Shi yasa ya yanke shawaran ya aure ta, duk da baya son ta kuma baya ra'ayin mace mai shekaru da wayewa kamar ta. Zai ajiye ta ne a matsayin wacce zai dinga kashe ruwansa na sha'awarsa a kanta. Sannan a gefe guda kuwa ga burinsa, wato Nafisa a matsayin matarsa na so. A ɓangaren Mimi kuwa tana haɗa ido da shi gaban tana haɗa ido da Badaru, gabanta ya faɗi. A fili ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda tsananin firgici da ta shiga na ganin Badaru a matsayin mijin aurenta wadda kwanaki ya rage. Ashe ba wadda take zato ba ne, ashe ita duk hauka ma take, ashe ba da masin ma da take gani bai cika sharaɗin mijin da take so ba, ba ma shi za ta aura ba, ba shi ne mijinta ba. Ashe ka san Badamasi ne? Shin me yasa ma ta ɗaure kanta ta ce wa babba ta yadda da mijin da ya bata tun kafin ta ga kalar mijin? Yanzu fi sabilillahi ina ita ina wannan tsamurmurin bafulatanin wadda ta san ta fi shi tsawo nesa ba kusa ba. Tambayoyi birjik ne suka fara yawo a kanta da zuciyarta. A fili kuma hawaye kawai ta yi. Wata muguwar tsanan Badaru ne ya shiga zuciyanta. Badaru tun ɗazu yake kallon Mimi cikin mamaki, ya magantu yana ji daga gani kuwa furta addu'an da ta yin nan, to sai dai idan an gama sifa ko kuma abin ƙi ake yin ta.
Cikin baƙin ciki da ɓacin rai idanunta da suka kaɗa suka yi jajir ta kalle shi tare da cewa, me yasa kai mini haka? Dan me ba za ka nemi yarda ta ko kuma jin ra'ayina a kanka ba, kawai za ka yi magana da babana? Wani irin neman aure ne haka? Ya ba ta amsa da cewa neman auren da addini ya tsara ne. Ba tare da tunanin komai ba ta ce, to ka sani ba na son ka, ba na son ka, na tsane ka. Shi ma cikin nasa sigar ɓacin ran da tsantsar rashin mutunci ya ce, to ni na faɗa miki ina son ki ne? Zan aure ki ne saboda ba ni da zaɓin da ya wuce na aure ki. Zancen rashin neman yardanki kuma ki je ki tuhumi babanki, wadda daga ganin Sarkin Fawa ya sa miya ta yi zaƙi. Daga ji an ce ana son ki ya ce a fito, wadda hakan ya nuna mini cewar baki da wani sai ni ɗin da nake shirin rufa miki asiri, ashe kuma zaki zo ki mini iskancin banza. Ba ni da burin auren mace mai shekaru kamar ki, kaddaran Allah ne da ya ɗora mini. An ce in zo ne mu samu lamarin mu sasanta. To ni fa ka sani bana da ra'ayin wasu bidiyoyi, saboda haka sisi na ba zan yarda ba na yi abin da yake ba daidai ba. Abin da yake wajibi dai na yi, wato sadaki. Yana faɗan hakan shi ma ya sa kai ya fice. Jage-jage fuskanta dame da hawaye ta dawo, haɗi da hawaye ta yi ɗakin mama. Fati ce kawai ta kula da shigowarta, da sauri ta tashi ta tarbe ta, ta fada jikin Anti Fati tare da fashewa da kuka. Yaya Fati, dama irin mijin da babba ya zaɓa min kenan, bai dace da ni ba wallahi, bana son sa, bana son sa, na tsane shi, bana ra'ayin auren mutum irin wannan. Ta ɗago da kanta cike da rashin fahimta ta ce, Mimi, ki mini bayanin da zan gane mana, ba an ce min kun haɗu ba, kun taɓa haɗuwa kun sasanta? Ba shi ba ne sista, wadda nake zaton ba shi ba ne, wannan mugu ne wadda baya ƙaunata, ya furta min da bakinsa, ya tsane ni, ba zan aure shi ba duk da babu abin da za a yi. Mama inda ta iso kansu ta tsaya cike da al'ajabin abin da Mimi ke faɗa, ta durƙusa gabansu ta ce, Mimi, babu abin da za a yi wadda ya wuce ki yadda da ƙaddara. Kin san wannan aure babu mai hana faruwansa sai Allah. Tunda babba ya tsaya akan lamarin nan to sai haƙuri, kuma tirjiyanki ga wannan lamari na nufin tashin hankali na a cikin gidan nan. Share ƙwallonta ta yi ta ce, mama, yanzu auren dole kike so a yi mini kenan? Saurin taranta ta yi tare da cewar, Mimi, ko maƙiyina ne ba zan so a mishi auren dole ba, tunda dai an yi mini ban ji daɗi ba, bare ke da kike yar cikina. Ina so ki yi haƙuri ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Mutum baya gujewa ƙaddaransa. Tun kafin na san waye mijin da babba ya zaɓa miki na ji lamarinsa bai mini ba. Ni dai Maryam na haife ki ne kawai, ba zan iya cewa ki kauce wa umarnina ba. Umarnina na baki, umarnina a gare ki, ki karɓi wannan aure. Insha Allahu ba za ki yi da na sani ba. Ta dafa Mimi tare da cewa, in ki yarda da zaɓin nan, ki bi umarnina Maryam. Ta yi saurin kaɗa mata kai tare da cewa, na amince mama. Yauwa ‘yar halak, ni ‘yar halak ce mama, ba zan taɓa kauce ma umarninki ba, na ji na amince. Kukan da take ɓoyewa ne wadda ya sa Daɗi ɗan yaya Fati shi ma ya sa kuka tare da zuwa inda ya rungume Mimi yana share mata hawaye da cewa, anti ke shiru, ki daina kuka anti. Kallon yaron nan ta yi, soyayya mai ƙarfi ne tsakaninta da Daɗi wadda ko uwarsa ma bai shaƙu da ita kamar yadda ya shaƙu da Mimi ba, saboda a hannunsu ya tashi. Ta yi dariyar yaƙe cike da ƙaunar Daɗi ta ce, na yi shiru babana. Ta rungume shi suka kwanta a hakan ɗin kuwa yana jikinta, kanta na kan cinyar Anti Fati. Badaru ne a ƙofar gidan su Nafisa, ya fi minti 30 a wajen yana dakon fitowarta amma shiru. Har ya fidda rai ya juya zai tafi sai gashi ta fito tana yatsa na fuska tamkar wacce take nuna take dab da ta aikata rashin mutunci. Ya matso kusa da ita tare da cewa, ranki ya daɗe. Yana washe baki ta yi fari da ido sannan ta ce, me ya kawo ka? Ai ta nake kana gurin masoyiyarka. Ya yi saurin taranta da cewa, ba ni da wata masoyiyan da ta wuce ke, ni ba ban ma zaci zaki fito ba. Sati 2 ina zuwa ba kya fitowa. Ta yi masa harara sannan ta ce, dole ce ta sa yanzu ma na fito, tun da na ga rashin fitowar tawa ba zai hana ka abin da kai niyya ba, wato auren Maryam. Ta faɗi haka tare da fashewa da kuka. Tausayin Nafisa da santa ne ya ƙara tsamari a zuciyarsa, da sigar lallashi ce, ki yi haƙuri Nafisa, auren Maryam ƙaddara ce a gurina da ta yi mini katutu wanda ta kasance wani irin yanayi a hasale. Abin da kake faɗa min kenan kullum, abin da zaka kare kanka kenan da shi a wajena, to na gaji da jin hakan ɗin. Ai wallahi Badaru ka cuce ni, ina ma haka in gama jiranka, in bar karatu na, in bar komai saboda kai, yanzu ka yi mini haka. Yanzu da Wani idon kake so na yi haka? Duk inda na fita ba ni da ikon hakan, sai ana nuna ni ana zunɗe na, wasu har cewa suke yi in ka fasa aure na. Nafisa, ki yi haƙuri, babu abin da zai hana ni auren ki sai mutuwa. Duk masu yi miki dariya da sannu za su sha mamaki. Auren mu na bar shi ne daga nan zuwa bayan sallah insha Allah. Amma dai ka san ba zan zauna da ita ba ko, saboda haka ka nema mata gurin zama tun wuri. Na tabbata ba zan iya haɗa kishi da wata wata a kanka ba. Na sani mana Nafisa, shi yasa ma na nema mata gurin zama. Shi kuma wancan gidan da nake ginawa naki ne ke kaɗanki da 'ya'yan da za mu haifa. Nafisa ne ta ɗan sauko jin furucinsa da Badaru ya, inda ta tabbatar har yanzu yana santa. Mu ga hotonta, kyau tafi ne ko kuma menene kana ta rawan kai a kanta? Inda ya murmushi sannan yana kawar da kai kawai. Yana cin nasara inda ya ce, ba ni da hotonta, amma wallahi ko kama kafarki ba ta yi ba. Wani yanayi ta ji, wai shin tukunna ma kin san ma dalilin da yasa zan aure ta ne? To shikenan, mu je zuwa littafi na gaba wadda tare suke.